Mazauna garin Birnin Kebbi sun wayi gari ba yadda suka saba ba, domin kuwa kwatsam jama'ar da suka zo domin karɓar abincin tallafi suka rikide suka wawushe shagunan ajiyar abincin mutane masu zaman kansu a kasuwar Kara. Malam Bala Mai Shayi shaidun gani da ido ne, ya bayyana cewa jama'a sun mamaye jami'an tsaro, inda kuma suka ci gaba da cin karensu babu babbaka.
To, an loda turela guda biyu, guda ta hita, guda bata samu hita ba, sai ta mutu nan. Nan jama'a suka haye ta, aka yi yaso su gaba ɗaya, yare da manya, maza da mata, aka yasa shi abincin.
Wasu 'yan kasuwa da suka zanta da manema labarai sun zargi waɗanda suka kawo wannan abincin tallafi suka ajiye su a kusa da shagunan da suke ajiye kayayyakin sana'arsu.
An kawo kwana 3 ko kwana 4 ba a baka shi ba, an kawo kasuwa an aje, me ka dan ma? Duk abin da shigo kasuwa haɗu ka kai kasuwa na, tunda abu ne ka zan nan Kara wani gidan abinci ne. To yaushe da ɗauko abinci talaka a kawo gidan wani sai da abinci?
Gaskiya abin da ya faru, abin gaba yake wada dan mutane sun yi hasara da yawa. Dan kana gani ga shaguka can duk wanda Allah ya an rede su, an kwashi dan abin da a ciki, kuma ba kayan gwamnati na ba. Duk shagon da aka kusa ga kayan nan, duk shagon da aka kusa ga shagon nan da aje kaya, babu shagon da ba a rizge ba.
Ya zuwa wannan lokaci ba a riga aka tabbatar da adadin hasarar da aka yi ba, amma wasu shaguna an lalata su daga sama wurin rufi, wasu kuma ta bango aka fasa su, wasu kuma ta ƙohohinsu ne aka shiga. Kawo wannan lokaci al'amura sun riga sun lafa, an bar 'yan kasuwa da dama suna ƙirga irin hasarar da suka yi. Daga Birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.